Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Kafin mu ci gaba, kada ku mance da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Makauniyar Ƙaddara kashi na 8. Zuwa yanzu har ta kai kowa kallon mahaukaciya yake mata, dan yaran kan tsokane ta, har ma manya sukan kore ta idan ta ɗan lallaɓa wani wurin za ta huta ko tana neman abinci. A haka ta sake share kusan sati 2 cikin ƙwaryar Kano, indan kuma an haɗa da barowarta gida tana neman ƙulla wata ɗaya. Dan cikin ta ya fara fitowa fili, kowa yana gani, duk da ba wani uban girma yayi ba na a zo a gani. Duk da yanayin da take ciki, haka take kasancewa cikin laulayi, don kusan kullum da zazzaɓi take kwana. Wani abin kuma idan ta ci takan yi amansa don baya zama. Yau da ta kasance Juma'a, mutane na ta kai kawo na zuwa masallatan Juma'a na cikin garin Kano, wanda a yanzu haka Zinnira na gab da barin garin tana neman ɗaukar hanyar Jigawa Dutse. Tafiya take a hankali cike da kasala saboda rashin samun inda za ta raɓa ta kwanta tun ɗazun. Don tun barcin gabanin asuba da ta kwanta a ƙofar wata makarantar, gari na wayewa aka koro ta, shine har yanzu bata samu ta sake samun wajen kwanciyar ba, kuma ga yunwa na cin hanjinta da zazzaɓi. Tun tana tafiya tana kallon inda take saka ƙafarta har ta kai idanunta sun lulluɓe da duhu. Gudun motar take yi sosai daga hanyar Jigawa tana nufo cikin Kano. Yanda passengers ɗin cikin motar masu damu da gudun da direban ke yi ba zai tabbatar maka da su ma son ai gudun suke don su samu sallar Juma'a cikin jam'i. Sam idonsa bai kula da abin da ke gabansa ba, sai da ya zo gab ya ƙoƙarin taka birki yana salati kamar yadda su ma fasinjoji ke yi cike da tashin hankali da ruɗani. Sai hakan ya gagara don sun riga sun zo gab da ita. Gashi ita kuma sam ba ta jin uban hon ɗin da direban ke zabga mata da iyakar ƙarfinsa ba. Ji kake wani ƙuuu motar ta ba da sauti mai ban tsoro, yayin da razananniyar ƙarar da Zinira ta ƙwalla saboda azaba ta danna ƙafar ƙugin da motar ta yi. Cikin tsananin tashin hankali kowa da ke a cikin motar yake ƙoƙarin fitowa, don cikin amincin Allah babu abin da ya faru da kowa a cikinsu. Gaba ɗayansu kan Zinira da ke kwance wanwar a ƙasa suka yi, kowa na salati a rikice. Ko tsayawa fahimtar a ina ta ji ciwon direban bai yi ba, kasancewarsa mutum tamkar ruɗaɗɗe, abu kaɗan ke gigita shi. A yanzu haka ma jikinsa sai rawa yake yi. "Dan Allah ku taimaka a sa ta a mota mu je asibiti, kar ta rasa ranta," ya faɗa a gigice da rawar jiki saboda jinin da ke zuba a jikinta da ban san ko daga ina ba ne. Su ma kansu yanda ya rikice ɗin sai hankalinsu ya ƙara tashi. Ga yarinyar tun da ta yi ƙarar farko bata sake ko motsi ba, alamar numfashinta ya rabu da gangar jikinta. Ga jinin da ke fita a jikin nata ma tashin hankali ne mai zaman kansa. Wani abokinsa direba ne da ya tsaya a wajen, kamar yadda ya ga motoci na ta tsayawa ne ya nufe su a rikice. "Ya ilahi, Naziru, accident kuka yi ne haka?" Cike da tashin hankali ya bashi amsa. "Wallahi buge ta ne, Malam Abubakar, san ban ga yarinyar nan ba sai da muka zo gab da ita. Na yi ƙoƙarin kauce mata kuma hakan ya gagara. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ina ga to ku sa ta a mota, wasu 'yan motar taka sai su ko dawo nan wajena tunda ba mutane sosai." Kowa ya yi na'am da wannan shawarar, don haka a take suka yi hakan kuwa. Cikin Kano suka ƙarasa shiga, inda kai tsaye suka nufi wani asibitin kuɗi kamar yadda wani a motar ya bada shawara, don sun san yanzu idan sun je na gwamnati wani sabon turanci ne zai tashi na maganar 'yan sanda da sauransu. Cikin amincin Allah suna zuwa kuwa aka amshe su, kasancewar an san shi wanda ya bada shawara. Ashe ma yana taɓa aiki a asibitin. Da taimakon wannan bawan Allah aka shiga bama Zinira da bata san ina kanta yake ba taimakon gaggawa. Alhamdulillah, kusan awa 1.5 saurayin nan da likitan da suka taimake ta suka fito. Fuskar saurayin da murmushi ya ce, "Alhamdulillah, kowa ya kwantar da hankalinsa, komai ya zo da sauƙi. Cikin ikon Allah ma bata ji wasu ciwuka masu tsauri ba, sai dai cikin jikinta da ƙyar aka samu ya tsaya, saboda shine ma za mu riƙe ta don tana buƙatar kasancewa a ƙarƙashin kulawar likita na kamar sati 2 zuwa 3 haka." Ajiyar zuciya direban ya sauke, haka ma sauran fasinjojin da suka yi karar biyo su duk suka shiga ambaton alhamdulillahi. Sai dai kuma hankalin direban a wani fannin a tashe yake da damuwa, ya ce, "Amma zamanta sati 3 a asibitin nan zan iya shiga wani hali dan uwa. Kuɗin gado kansu aiki ne babba a gare ni." Murmushi saurayin yayi yana dafa kafaɗarsa ya ce, "Kar ka damu, za a san yadda za a yi insha Allah. Idan kuma yarinyar ta farka, ai dole ne mu san daga ina take, a nema iyayenta da mijinta ko?" Ajiyar zuciya sauke yana gyaɗa kansa. Daga haka suka fita zuwa masallacin da ba su tayar da sallah ba su har yanzu.
Bayan an idar da sallah, daga can sauran fasinjojin kowa ya kama gabansa. Daga shi Naziru direba sai abokinsa Abubakar da saurayin nan da ya faɗa musu sunansa Khalifa. Suka dawo asibitin, sun samu damar shiga duba ta yanzu kam. Tana kwance an saka mata ruwa, sai hannunta da ke ɗaure da bandage, alamar ta ji ciwo a wajen, sai gefen kanta shi ma da sauran gurare jefi-jefi. Kasancewar an cire mata kayan daudar jikinta an saka mata na asibitin kalar green, sai ta ɗan canza kamanni kaɗan, duk da idanunta a rufe suke. Sun fahimci dai ta farfaɗo, barci take yi yanzu, don haka suka ji daɗi har cikin ransu. A fili kuwa suna ambaton alhamdulillah tare da mata fatan samun lafiya. Daga haka suka fita domin biyan kuɗi su ma su ɗan je gida kuma. Bayan kwana uku Zinira na samun kulawa a asibitin da taimakon Khalifa da ke tsaye akan komai. Don ko da direba yanzu ya ba da iya kuɗin da Allah ya hore masa, Khalifa ɗin ne ya ƙara wasu aka biya kuɗin gado har na kwana 10. Ya ce idan da buƙatar tafi waɗannan kwanakin sai a san abin yi. Alhamdulillah jikin nata da sauƙi, don ƙananun ciwukan har sun fara nuna alamar warkewa saboda ba ta da ƙan jiki, sai dai hannun nata ne take kuka da shi don ta samu tsagewar ƙashi ne, amma shi ma alhamdulillah yau ta tashi da sauƙi. Abu ɗaya ke tada masu Khalifa hankali shine da zaran dare yayi babu zaman lafiya. Ta zabura kenan akan sai ta fita a asibitin. A daren farko sun ɗauka ma tana da taɓin hankali ne, hakan yasa suka danna mata allurar bacci mai ƙarfi sosai wadda ta ja ta har washe gari da rana tana bacci. Sai da likita ya bincike kamar yadda Khalifa ya buƙata sannan suka fahimci lafiyar ƙwaƙwalwarta ƙalau, sai dai kuma wani abu daban da basu sani ba. A dare na biyu kam tana farawa wani tunani ya zo ma Khalifa. Kafin a zo a yi mata allura ya shiga tofa mata addu'o'i tun tana ɗan fisge-fisgen kaɗan da faɗin ita a barta ta tafi har ta fara lafawa. Sai kuma gashi kafin ma a yi allurar baccin mai nauyi ya gaba da ita. A ranar haka Khalifa ya kwana da abin nan a rai, don ji yake a ransa tamkar ya santa ko yana da alaƙa da ita. Dare na uku ma tana farawa fara mata addu'o'in nan ma sai gashi ta lafa. To a yau alhamdulillah bayan an cire mata ruwan da aka saka mata, Khalifa ya saka wata nurse ta taimaka mata aka goge mata jiki da duk abin da zai taimaka mata. Kusan ƙarfe 7 sai ga Naziru direbar abincin karya kamar yadda ya jura kawowa kullum. Da rana kuma almajiri yake kawo mata, idan kuma ya dawo aiki yakan zo asibiti ya kamar awa guda sannan ya wuce gida. Hakan da yake yi na ma Khalifa daɗi, shi yasa bai jin ƙyashin taimaka masa akan jinyar yarinyar da ko sunanta har yanzu ba su sani ba. Sai da aka gama kimtsa ta sannan suka shigo ɗakin. Fuskar Naziru washe da fara'a jin daɗin ganin jikin nata yake ta ambaton alhamdulillah alhamdulillah, kai na ji daɗin ganin ta haka Malam Khalifa. Allah ya saka maka da alkhairi, nagode nagode. Murmushi Khalifa idanunsa akan Zinira shi ma ce ai ƙoƙarin ka ne da adalcin ka ya kai mu ga wannan nasarar Malam Naziru. Da a ce guduwa kai bayan kawo ta nan, mu ma ba za mu samu ƙwarin gwiwar taimakon ta ba. Dan direbobi da yawa idan irin haka ta faru guduwa suke su bar majinyaci a asibiti ko da kuwa ya zama gawa. Yanzu ina ga jikin nata alhamdulillah gaskiya. Ya kamata mu san sunanta da inda ta fito don mu nema iyayenta da mijinta ko don abin da ke a cikinta. Cikin washe haƙora Naziru ya ce wannan gaskiya ne Malam Khalifa. Duk wannan magana da ke fita tsakanin Khalifa da Naziru, Zinira na zaune ne a gadon kanta a ƙasa tana sauraron su, amma ko sau ɗaya bata ɗago ta kalle su ba, tana ta faman wasa da yatsun hannunta ne kawai kamar bata a wajen ma. Nurse ɗin da ke a gefenta ta ƙarasa gyara mata abin da ya rage ta fice ta bar su. Sai a lokacin su Khalifa suka ƙarasa inda take suna mata sannu. Yanzu ma bata ɗago ta kalle su ba. Sai dai cikin rawar murya ta ce ina yini, daga haka ta yi tsit. Wannan shine karon farko da suka ji muryarta tana cikin hayyacinta, don haka suka ji daɗi har cikin ransu. Khalifa ya ce masha Allah, yau dai na ji muryar ƙanwata. Bata ce komai ba kamar yadda bata ɗago ba, bai damu ba dan ya fahimci akwai damuwa tattare da ita. Zama yayi a bakin gadon daga can ƙarshe, don haka ta saurin janye kafafunta da ta miƙe ta naɗe su. Bai ce komai ba sai ma Naziru ne ya ja kujerar roba shi ma ya zauna a kusa da shi. Su dukansu idanunsu a kanta suna kallon ta cike da tausayi, dan shekarunta sun yi ƙanƙanta da fuskantar lalurar ciki irin haka a ganin su. Ƙanwata, Khalifa ya kira ta cike da kulawa. A karon farko ta ɗago ta ɗan kalle su, sai kuma ta yi azamar mai da kanta ta dukar ba tare da ta amsa masa ba. Ya ɗan murmusa da sake faɗin, ki saki jikinki, munan duk yayinki ne kin ji? Muna son miki wasu tambayoyi ne, ko za ki taimake mu da amsa? Kanta a ƙasa har yanzu ta gyaɗa masa kanta, shi ma kan nasa ya gyaɗa cike da jin daɗin tana fahimtar su. Ya ci gaba da faɗin menene sunanki? Shiru bata bashi amsa ba. Fahimtar ba za ta faɗa ba yasa shi sake cewa a wani anguwa ke a nan Kano? Yanzu kam kanta ta girgiza masa cikin rashin fahimta ya ce baki san anguwar ba ko ba a nan kike ba? Kanta ta ɗaga masa. Naziru ya amshe da sake faɗin ba a nan kike ba? Kanta yanzu ma ta kaɗa musu. Kallon junansu suka yi da mamaki kafin Khalifa ya ce a wani gari kike to?
Ni ma ban sani ba, na manta komai, ta ba su amsa a fisge tana ƙara ƙasa da kanta alamar gajiyawa. Nan ma kallon juna suka cike da mamaki da fargaba. Naziru zai sake magana Khalifa ya girgiza masa kai alamar su bar ta kawai. Ba dan Naziru ya so ba yayi shiru. Khalifa ya miƙe yana faɗin, yau wato bara na turo Sister Salima ta baki abincin kici dan na san kina buƙatar sa. Daga haka ya kama hannun Naziru suka fice ba tare da jiran amsar ta ba. Bayan su ta bi da kallo har suka fice, ta sauke nan nauyin ajiyar zuciya tana lumshe ido. Haka kawai take shiga takura da shiga wani yanayin da bata san dalilin sa ba a duk sanda Khalifa ya kasance a ɗakin. Malam Khalifa, akwai matsala kenan fa idan yarinyar nan bata san wace ce ita ba, gata da ciki, Naziru ya faɗa cike da damuwa sanda suke fitowa. Ajiyar zuciya Khalifa ya sauke yana fitar da iska ya ce, tabbas akwai matsala, amma ni tun daren farko da aka kawo ta na fahimci akwai wani ɓoyayyen al'amari tattare da ita. Dan yadda take zabura cikin dare da faɗin a barta ta tafi, da safe kuma ta barci yasa nake ganin kamar tana a wani hali. So yanzu dai sai mun yi haƙuri, mun bi a hankali za mu kamo bakin zaren insha Allah. Numfashi Naziru ya sauke shi ma ransa da damuwa ya ce, ni kuma yarinyar kama ma take min da amaryar yayana wallahi. Sannan magana ɗawainiyar asibitin wani abu ne mai zaman kansa Khalifa. Ba dan ka taimaka min ba ai ban san yaya zan yi ba ni kam. Murmushi kawai Khalifa yayi cikin kawo da maganar ƙarshe ya ce, kana nufin kana kama ni da wadda ka sani? Sosai ma kuwa, tun jiya da aka ɗan goge mata jiki na kamanninta da maman Sadiq sosai wallahi, amma dai yau zan kawo matata da yamma dan ina komawa gida da wuri irin yau ɗin. Ka san mata sun fi mu lura, kaga sai mu ji abin da za ta ce ita ma. Wannan shawaran yayi Malam Naziru, Allah ya jishe mu alkhairi. Amin ya rabbi. Bara na zo na wuce dan na samu damar dawowa da wuri. Yau Katsina zan nufa insha Allah, kuma sahu ɗaya zan yi na dawo gida. Allah ba da nasara ya kuma maido mana da ku lafiya. Godiya Naziru ya ma Khalifa ya wuce, shi ma Khalifa sai ya wuce nasa uzurin a cikin asibitin. Misalin ƙarfe 4 na yamma, Zinira na zaune a gadon jinyarta, idanunta tsaye kyam akan matashin cikinta, wanda yau ne karon farko da ta iya zama masa wannan kallon. A duba guda da zaka mata zaka iya fahimtar ta lula duniyar tunani ne, don har Naziru direba da matarsa suka yi sallama biyu a ɗakin babu amsa. Kallon juna suka yi shi da matarsa kafin su sake mai da idanunsu ga Zinira, wadda da alama har yanzu bata san da shigowar tasu ba. Takowa matar Naziru ta yi har inda take, ta kai hannu akan kafaɗarta tana sake rangaɗa wata sallamar. Zabura Zinira ta yi don kamar daga sama ta ji sallamar tata. Ganin Naziru tsaye a ƙofa ya saka sauke ajiyar zuciya. Ta janye hannunta da ta ɗora saman cikin nata tana mai da dubanta ga matar Nazirin da ta yi tsaye kyam tana duban Zinira ɗin da alamun mamaki a fuskarta. Kafin Zinira ta yi magana sai ta yi saurin faɗin, ikon Allah, Abban Nasiba, kaga kuwa abin da nake gani? Cikin nuna tamkar bai fahimce ta ba ce, me kika gani? Ganin kallon da Zinira ke musu ne na alamar tsoro ya saka ta wayan cewa ta zauna kusa da Zinira ɗin tana faɗin, gani na ƙanwar tawa ta lula tunani bata ma san da zuwan namu ba. A hankali Zinira ta sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya da sake mai da kanta ta dukar a ƙasa, yayin da shi kuma Naziru ya kasa ko motsi dan yayi zaton abin da ransa ke raya masa na kamannin yarinyar da mamansa duk matar tasa za ta faɗa. Sai kuma ya ji saɓanin haka. Jin Zinira da matar tasa na gaisawa ne ya saka shi ma ƙarasowa gaban gadon ya ajiye ledan hannunsa yana dubanta da kulawa. Ita ma ba tare da ta sake ɗagowa ta kalle sa ba ta shiga gaishe sa kamar yadda ta saba. Da kulawa ya amsa mata da sake tambayar ta ƙarfin jikinta, ta ce ta ji sauƙi. Sun jima a ɗakin tare da ita, sai dai su kaɗai suke ‘yar hirar su jefi jefi. Zinira na zaune shiru tana sauraron su kanta a ƙasa. Sai da Naziru ya tambaye ta ko Khalifa ya shigo, ta girgiza masa kai alamar a'a kawai ba tare da ta yi magana ba. Fara kiraye kirayen sallar magariba da aka yi ne yasa suka yi mata sallama suka fito. Suna fita ta sauke ajiyar zuciya tare da zamewa a gadon ta kwanta, ta lumshe idanunta da sake mai da hannunta akan cikinta kamar ɗazu. Bata san wani tunani za ta yi akan wannan cikin ba a rayuwarta dan ya zo mata a yanayin makauniyar ƙaddara. Shin ta yaya wai aka samar da shi ne? Wane ne ubansa? Ko dai dama cikin ba sai mutum ya yi aure ko ya aikata iskanci ba yake samun sa? Wannan tunanin shine a ranta, don har ga Allah ita dai ta san duk masu haihuwar garinsu sai sun yi aure, sannan idan aka ga wadda bata yi aure ba da ciki akan ce mata ‘yar iska ce mai bin maza. A yadda kuma take jin ma'anar kalmar mai bin maza a bakin manya shine mace mai zuwa ta aikata abu mara kyau da namiji. To amma ita yau gashi ba ta a cikin duk waɗancan kasan mutane, amma ga ta da ciki, ba ta taɓa aure ba, ba kuma ta taɓa iskanci irin na waɗancan matan ba. To kenan bayan waɗannan dalilan mace za ta iya samun ciki ta wata sigar kenan, kamar yadda ita ma a yanzu take tsammanin.
Ta hakan ta same shi. Lokacin da Zinira ke wancan tunani a waje, tsakanin Naziru da matarsa kam tattaunawa suke yi su ma akan abin al'ajabin da suka gani. Dan suna fitowa matar tasa ke faɗin, "Abban Nasiba, wallahi ɗazun fa waskewa ne dan na ga yarinyar nan ta tsorata. Ka san ko ni me na gani ta tare da yarinyar nan?" Kansa ya girgiza mata kawai ba tare da ya ce komai ba. Ita ma ba tare da ta damu da hakan ba da yayin ba ta ce, "Wai shin kai ba ga kamar ta da maman Sadiq ɗin gidan babban yaya ba ne?" A yanzu kam gaba ɗaya ya tattara hankalinsa gare ta. Cike da zumuɗiwa ya ce, "Wannan dalilin yasa na kawo ki nan, Fadima, na ina ta kokonto. Kin san akan hakan jiya har gidan yaya na je na sake ganin maman Sadiq. Wa ikon Allah. To amma ita yanzu ai kaga ƴan uwanta ko ina fa bata iya faɗa mana komai akan ta ba wallahi. Da alama akwai saka hannu a al'amarin ta gaskiya, dan kamar bata da isasshiyar lafiya, kamar kuma mai tare da sammu ko jinnu. Amma ni yanzu kin san wani tunani na yi?" Kanta ta girgiza masa. Ya sauke numfashi yana bin Khalifa da ke fitowa daga wata bakar mota da ta faka a kusa da su da ido. Tinted glass ɗin motar ya sa ba su ga wanda ke zaune matsayin direba ba, sai Khalifa ɗin da ke ta faman ɗaga masa hannu yana murmushi har motar ta sake ficewa a harabar asibitin. Inda su Nazirin suke ya ƙaraso yana faɗin, "A'a, Malam Naziru, ku ne a nan haka?" Cike da kallon alamar tambaya da Nazirin ke masa gyaɗa kansa don mamakin wannan babbar motar da aka sauke su a ciki yake fahimtar hakan da Khalifa ya so yi ya saka shi yin murmushi da juya yana kallon motar da har ta gama ficewa a gate ɗin asibitin ta hau titi. Sake maido duban sa ya ga Naziru da shi ma motar ya koma kallo yanzu cike da basarwa. "Yaya dai, Malam Nazir?" Murmushi Naziru ya a karon farko, kasan zuciyarsa far sake-sake akan tunanin da alama Khalifa dan masu da shi ne, dan shi kuma tun ma ran da suka ɗauko sa a Jigawa ya so fahimtar hakan, amma shi Khalifa kamar baya son nuna shi ɗin wani ne. Gyara muryar da Khalifa ya ne ya katse tunaninsa. Shi kuma Khalifa ya maida dubansa ga matar Nazirin suka fara gaisawa. Bayan sun gama gaisawa ne Naziru ya masa bayanin ita ma abin da matar tasa ta faɗa game da kamannin yarinyar da matar yayan nasa. Khalifa ya ce, "To ina ga mafita ɗaya ce da mu kamar akan wannan tunanin naku, me zai hana ku bi hanyar da ta dace ita matar yayan naka ta zo asibitin nan, ko za mu samu wani bakin zaren? Idan kuma babu damar yin hakan, mu haƙura har yarinyar ta samu sauƙi sosai, sai mu kai ta gidan yayan naka mu da kanmu. Lallai wannan shawarar taka yayi, Khalifa, kuma na gamsu da shi. Insha Allah zan yi iya duk ƙoƙari na zuwa gobe idan Allah ya kai mu Maman Sadiq ta zo asibitin nan kafin yarinyar nan ta kammala kwanakinta, ina kamar zai fi sauƙi." Daga Khalifa har matarsa sun gamsu da haka, na haka suka yi sallama ya cikin asibitin, su kuma suka fito don tafiya gida. A haka kwanaki suka ci gaba da tafiya, Zinira na ci gaba da jinya da samun kulawa ga Khalifa. Naziru ma yana iya bakin ƙoƙarinsa ganin ya zo duba ta ko da hidimar Khalifa ɗin da baya gajiyawa. Sosai ta samu sauƙi, don yanzu alhamdulillah ko zabarin daren nan na son a barta ta tafi ta bata yi, saboda Khalifa bai barin asibitin da wuri saboda ita kawai, kasancewar suna saka ta barci da wuri don ta samu hutu sosai. Yakan zauna ya ta mata addu'o'i yana tofa mata. Ita ko ba ma ta san yana yi ba don tuni ta yi barcinta. Yawan kulawa da samun abinci mai inganci take yanzu ya saka ta canjawa a zaman asibitin tamkar ba mai zaman jinya ba. Ta yi wani fresh da ita, ga cikin nata na ta sake nuna kansa. A duk sanda ta dubi cikin takan zauna ta yi ta kuka mai ban tausayi, don takan rasa wani irin kalar tunani za ta yi akan wannan makauniyar kaddara da ta riski rayuwarta. Ga ka da ciki amma baka san ta hanyar da ka samo shi ba. Lalle ai wannan lalle tunanin wane ne ubansa kuma. Ita yanzu ma da an sallame ta daga asibitin nan bata san ina inda ma ta dosa ba kuma, don ko da sha'awa ba ta son tunawa da danya a ranta ma, balle ai tunanin komawar ta can. Har yanzu su Khalifa ba su san sunanta ba, tun kuma wancan ranar ba su sake neman jin wace ce ita ba. Ta ma ƙi yarda ta saki jiki da su gaba ɗaya. Yau ma kamar kullum tana zaune a ɗakin da tab ɗin Khalifa da kan bata wai ta yi game ko kallo haka dan ta rage kaɗaici. Game ɗin take yi, fuskar tana fidda murmushi mai ƙayatarwa. A kallo ɗaya zaka fahimci tana cikin nishaɗi, shi yasa shi kansa Khalifan yake ɗaukar tab ɗin ya bata da zarar ya shigo cikin asibitin. Shekaran jiya ma a wajenta ta kwana. Dan harbawa da zuciyarta ya sa ta dakatawa da yin game ɗin. Haka yau ta tashi da wannan tsinkewar zuciya da bata san dalili ba. Jin abin na ƙara ƙarfi ne ya saka ta ajiye tab ɗin ta Khalifa gefe, ta zame ta kwanta tana ambaton hasbunallahu wa ni'mal wakil a ranta, ko za ta ji ɗan daɗi. Jin kamar ana nufo ɗakin ya sa ta miƙe zumbur ta ja hijab ɗinta da Khalifan ya kamo Kawo mata saboda sallah ta saka da sauri. Ƙirjinta ne ya sake ƙarfin bugawa fiye da koyaushe lokacin da Khalifa ya sallama a ƙofar ɗakin. Haka yake yi mata a duk sanda zai shigo, sai ya yi sallama ta amsa sannan yake shigowa. Yanzu ma bai shigo ɗin ba sai da ta amsa ya turo ƙofar ya shigo. Kallo guda ta yi masa, ta yi saurin mai da idanunta ƙasa saboda kwarjinin da yake mata da cika ido. Sai dai kuma lugudan da kan da ƙirjinta ke mata ne ya tilasta ta sake ɗago kanta ba don ta shirya ba. Naziru ne biye da bayansa, sai matarsa, sai wasu mata biyu da bata san daga ina ba. Sai dai shigowar ta ƙarshen ya saka ta wani irin zabura tana binta da kallon ƙurilla mai ban mamaki. Yadda take kallon matar da yadda ita ma matar take kallon ta tana tafiya da ƙyar sassarfa ne ya ja hankalin su Khalifa gare su baki ɗaya. Kusan minti ɗaya matar nan da Zinira na kallon juna ba tare da sun sani ba, sai can Zinira ta fara janye nata tana sauke wata irin nannauyar ajiyar zuciya a ɓoye. Kanta ta maida ƙasa tana ƙoƙarin haɗiye hawayen da suka cika mata ido da bata san na menene ba. Jin yadda ɗakin yayi shiru, ɗayar matar da suke tare da ita ma al'ajabi ke neman halakawa. Ta katse shirin da faɗin, "Baiwa Allah, sannu kin ji, Allah ya kiyaye gaba ya ƙara lafiya." Kusan a tare duk suka ce amin, banda matar nan mai kama da Zinira da gaba ɗaya hankalinta baya ma tare da ita har yanzu, kuma idonta na kan Ziniran. Sun ƙara jajanta mata da mata addu'ar samun lafiya mai ɗorewa, suka yi musu sallama suka fita. Bayan matan nan biyu sun aje ma Zinira kuɗi, ko da za su fitan ma matar nan tana tafiya tana waigen Zinira har suka fice. Shi dai Khalifa yana tsaye ne yana kallon su da nazari tun shigowarsu har suka fice. Wayarsa da ke ringin aljihu ta sa shi sauke numfashi da warware hannayensa da ya harɗe a ƙirji ya ciro ta a aljihu. Wani lallausan murmushi ya saki wanda ya yi daidai da ɗagowar Zinira, sai ko ga idanunsa cikin na juna. Ta yi azamar mai da kanta ƙasa, ƙirjinta na wani irin harbawa don ba ƙaramin dukan zuciyarta wannan murmushi nashi yayi ba. Shi kam wayar ya kai a kunne yana ɗan lumshe idanu, cikin wata murya mai ɗumbin ladabi da girmamawa ya ce, "Assalamu alaika yayanmu." Ba ta jin me ake faɗa a can ɗin, sai Khalifa ne ta ji yana wani sake narke murya da shagwaɓa yana faɗin, "Oh yayanmu, please ka jira ni, ga ni nan zuwa. Ni fa na ce zan kai ka da kaina yau, nan da mintuna 10 in Allah ya yarda ina gida." Bata ji me na can ya sake cewa ba, sai Khalifa ne matso gaban gadon ya ɗan bubbuga yana ci gaba da sauraron abin da ake faɗa ɗin daga can. Ɗago kanta ta yi ta kalle sa, daidai ya sake narke fuskar tamkar wani yaro ƙarami ko kuma yana a gaban wanda yake wayar. "Allah yayanmu, ba zan yi gudu ba, ka san mashin ba kamar mota ba ai, kuma zan bi ta hanyar da zan samu sauƙi ne fa, please." Ita dai Zinira ganin yana neman zauta mata kwanya ta so sake mai da kanta ƙasa, sai ya saurin mata alama da hannu wai yana zuwa. Bai jira cewar ta ba ya fice da hanzari. Bin bayansa ta yi da kallo har ya fice. Tsigar jikinta na wani irin tashi ba tare da ta san dalili ba, sai kawai ta fashe da kuka. Kuka sosai Zinira ta ci gaba wanda yana da alaƙa da wasu baƙin al'amura a gare ta, sai dai ƙuruciya ta hana ta fahimtar komai. Ta zame a hankali ta kwanta tana lumshe idanunta ba don barci ba, sai don son samun damar tunani da wasafo matar ɗazun take son yi, har ma da tuno halin da ta shiga a dalilin ganin nata da wanda ta lura ita ma matar ta shiga saboda ganinta. A ɓangaren maman Sadiq kam, ita ma tunda suka fito daga asibitin tafiya kawai take tamkar bata cikin hayyacinta. Ji take kamar ta dawo ta sake ganin Zinira ɗin saboda abin da take ji a ranta da dukkan magudanar jinin jikinta a dalilin tozali da yarinyar. Duk da wani ɓangare na zuciyarta na kwaɓarta da cewar ba haka ba ne, ta kasa yarda sam. Daga Naziru har matarsa hankulan suna kanta ne suna nazarin halin da take a ciki, sai dai ba su ce komai ba har ya maida su gida, shi ma ya wuce nasa gidan da matarsa, inda sai a nan suka samu damar tattaunawa akan yanayin maman Sadiq ɗin. Tunda suka shiga cikin gida ta buɗe ɗakinta ta shige, sai ta kasa zaune ta kasa tsaye, kai kawo take ta faman yi a ciki, duk da masifar kishiyarsu Saude da take jiyowa akan ta ƙi fita ta ɗora girkin rana, ga lokacin kai ma yara abincin rana na makaranta ya kusa bata fito ɗin ba. Sai uwar gidansu da suka je asibiti tare ce ta jiyo tana ba ma Saudan amsa da, "Haba dai maman Sakina, ko dan himma irin ta maman Sadiq ai ya kamata ki fara tunanin anya lafiya kuwa, amma sai ki bige da neman fitina daga shigowar mu gidan dai." A harzuƙe da masifar da dama Saudan jira take ta hayayyaƙo ma uwar gidan nasu. "Yaya, yaya, yar ai jikan na saba." Muryar mai gidan da ke shigowa ta katse masifar Saudan ta koma ƙunƙuni ciki-ciki. Bai bi ta kanta ba sai uwar gidan tashi da ke masa sannu ya duba. "Me ke faruwa kuma daga dawowar ku, Binta?" "Babu fa komai Alhaji, fitina ce irin na Saude da ba ƙarewa take a gidan nan ba. Kawai dan maman Sadiq bata fito ba shine take tsegumin bata zo ta ɗora abinci ba, wai lokacin kai ma yara makaranta ya kusa." Dan tsaki yana girgiza kansa ya ce, "Ina ita Hauwa'un take?" "Tana ɗakin ta. Ina ga dai akwai abin da ke damun ta ne, dan tunda muka baro asibiti na ga yanayin ta ya canza. Na bar ta ne mu zo gida ta ɗan huta dama, ko wani abu ne ya tada hankalinta a can ɗin, tunda waje ne ba na daɗin rai ba."
Bai ce komai ba ya nufi ɗakin maman Sadiq ɗin, wadda duk tana jin me ake a tsakar gidan, amma ta ƙi yin ko tari don abin da ya ishe ta ya girmi fitinar sauri. Labulen ya ɗaga yana duban ta daga bakin ƙofar, yi ta kamar bata gansa ba. Hakan ne yasa ya shigo ciki yana faɗin, "Hauwa'u, lafiyar ki kuwa?" Juyowa ta ta kalle su tamkar yanzu ne ta san da zuwansa, ta ce, "Ashe ka shigo, Allah ya sa dai lafiya." "Ai ke za a tambaya ko lafiya Hauwa'u, me ke faruwa ne?" Tamkar jira take ya tambaye ta, sai ga hawaye shar. Zumbur ya miƙe daga ɗan zaman da ya a hannun kujera ya ce, "Subhanallah, wai me ke faruwa ne? Ko wani abin ya faru a can inda kuka je a dubiyan?" Hawayenta ta share ta ce, "Lallai Alhaji akwai matsala wallahi. Dan Allah ina son na sake komawa asibitin nan yanzu." "Ki koma asibiti kuma? Akan wane dalili to? Ki min bayanin da zan gane mana." Wasu hawayen ta sake sharewa, muryar tana rawar tahowar sabon kuka. Ta ce, "Alhaji, yarinyar nan da muka je dubawa wadda Naziru ya kaɗe, wallahi kamar Zinnira. Kai, ina ji a jikina ita ce, duk da kuwa rabon da na ganta tun tana ƙarama." Shi ma kansa da mamaki ya ce, "Zinnira dai tamu da ke a danya?" Cike da ɗan jin nauyinsa ta gyaɗa kanta, don shi mutum ne mai kara, duk da ɗan uwanta ne dama can, auren zumunci ne aka yi musu bayan aurenta ya mutu. Ya so ta tun tana budurwa, Allah bai yi za ta zama matarsa ba a lokacin, sai da ta fito ya ce shi fa yana so santa har yanzu. Da farko ta so ta turje, dangi suka yi mata ta akan rashin dacewar haka, don kowa ya san irin son da ya nuna mata. Haka dole ta haƙura aka yi aka kawo ta nan Kano gidansa, don dama can a nan yake zaune shi shekara da shekaru. To gashi yanzu har Allah ya azurta su da 'ya'ya uku duk maza, tana kuma samun kulawa da soyayyar mijinta mai tsafta da saka kwanciyar hankali. Ga uwar gidanta mutuniyar kirki, Saude ce dai sai a hankali, dan dama tun farko fitinar Saudan ta sa ta son zamewa daga auren nasa. "Wai tunanin me kuma kika tafi haka ne?" Kallonsa ta da sauri tana sauke ajiyar zuciya, ya ɗan girgiza kansa kawai yana miƙewa. "Kin ga, ki kwantar da hankalinki, tunda dai tana asibitin babu inda za ta je. Bara na kira Nazirin anjima ya zo sai mu koma insha Allah, dan wannan ba al'amarin da za a yi wasa ba ne." Cikin jin daɗi ta ce, "To yaya, Allah ya saka da alheri. Saboda ‘yarki ce ke kaɗai kike min godiya kenan?" Ƙasa tai da kanta tana murmushi, "A'a, ka yi haƙuri, ban kai can ba." Fita ya yana murmushin shi ma. Saude da ke laɓe a jikin windo ɗinta tana ƙirga mintunan shigarsa ɗakin ta ja tsaki ganin ya fito yana murmushi. A fili ta ce, "Shegiya munafuka, zan yi maganin ki a gidan nan wallahi." Oho, ita dai maman Sadiq ba ma ta san sane ba, don bayan fitar mai gidan fitowa ta yi ta fara ta ƙara gawayi a wuta ta ɗora ruwan abinci, don dama tun kan su fita ta yi miya, shi yasa bata damu da tsegumin Saudan ba ashe. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Ni Mama Muhibba nake ce muku mu wuni lafiya.